Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ƙaunar Mu, wanda Mamu Hugge ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana share. Ƙaunar Mu kashi na 15. Wane ne wannan ɗin da ya tsallake kicin ya ratsa har main falo ya zo shan ruwa? Sai da ya juyo shi ma ya lura da ita don akwai tazara tsakaninta da shi kasancewar falon babba ne. Shaƙewa ya soyi da ruwan don ya yi zaton ghost ne, bai taɓa jin tsoro irin wannan ya riske shi farat ɗaya ba. Sai da ya ƙare mata kallo ya tabbatar mutum ce, kuma ita ma kamar a tsoracen take, sai shi ya riga ta magana. "I'm sorry." Daga faɗin haka ya juya ya fice abinsa. Ita kuma ta haura a guje don ganin fuskar mutumin ranar nan da ta yi wanda Ame ce wai shi ne yayi Sahib ɗin da suke jin labarinsa. Da tunanin shi ta kwanta tana kokwanton anya shi ne ko dai wani Sahib ɗin ne, don wannan bai yi kamar shi ne Sahib ɗin da suke tsammanin gani ba. Gari na wayewa ta nufi sashen Hajja da yanzu ta idar da sallah tana askar. Ta zauna jikinta har ta ɗan takaita suka gaisa, bata yi nauyin baki ba. Ta tambaye ta, "Hajja, ko waye wannan da ya zo ɗin?" Hajja ta tambaye ta don neman ƙarin bayani, nan ta yi mata kwatancensa. Sai Hajja ta yi murmushi ta bayyana mata ai shi ne yayan nasu. Almost same amsa da Ami ta bata. Hajja ta bata, sai kuma tambayar Hajjan wai shin shekarunsa nawa. A nan sai da Hajja ta dara ta ce ba tsakaninta da mijinta ba ne wannan. Haka Fifi ta yi ta yi ta yi Hajja ta faɗa mata, amma Hajjan ta ƙi. Ƙarshe ma kora ta ta yi don kawo mata zancen wai ya ce matarsa za ta dawo daga jibi zuwa Juma'a. Sai Fifin ta kama jiki don Muhibba 'yar gayu ce kuma ta girme mata ba kaɗan ba. Wannan zancen Hajjan ne ya kori Fifi ta miƙe ta nufi ƙofar fita da sauri ta buɗe tare da fitowa gaba ɗaya, daidai shi kuma ya buɗo ƙofar zai shigo ƙirjinta ya sauka a ƙirjinsa sosai, wanda ya haddasa masu shirin faɗuwa. Saboda bai san da ita haka ma ita ma suka yi baya, ya dafe bango da hannunsa ɗaya yayin da da ƙyar hannun ya riƙe ta saboda yanda tsoro da firgici ya sa ta ƙanƙame sa tana rufe idanunta. A hankali ya ɗago ya kalli fuskarta a karo na farko da ya ji razanar zuciya bayan kallon wata ‘ya mace. Ita ma a hankali ta buɗe idanunta ta sauke masa, zuciyarta na tsananta harbawa wanda har yana ji a ƙirjinsa da take a kai. Hadda ce ta ɗan ɗaga murya ta ce, "Me yake faruwa ne a gurin wai na ji shiru?" Saurin sakinsa ta yi, shi kuma ya faske tare da ɗauke kai ya faɗa ɗakin da sallamarsa da ta sake faɗar da gaban Fifin. Ta waiwayo ta kalli bayansa tana jin wani zazzaɓi na son kama ta. Ta koma ta kwanta a gadon Ame tana ta tunani da ƙiyasta ya matar nasa za ta kasance, don in har shi ya yi appearing a haka ba tsohon da ta yi tsammani ba, ya matar nasa za ta kasance? Gashi Hajja ta ce ‘yar gayu ce. Ba ƙaramin halin tunani da jimami Fifi ta shiga ba sakamakon waɗannan abubuwan al'ajabin da take gani a gidan right now. Tunanin Hamida da yanda komai ke neman lalacewa a tsakaninsu yana damunta, sai kuma na wannan ɗin da wai shine mijinta da na matarsa da wai za ta zo, abin na ta mata yawo har bacci dai ya ɗauke ta. Tsabar ta saka abin a ranta sai ta rinƙa ƙananan mafarke-mafarke kala-kala a baccin nata game da mayar matar yaya Sahib ɗin. Ƙarshe da ciwon kai ta tashi ta rinƙa tsaki tana jin haushin ɗorawa kanta damuwar wasu. Da haka ta bar gadon babu Ami a ɗakin, ta wuce don yin wanka. A lokacin har 11 a.m. na safiya yayi. Kamar koyaushe ta yi wankanta na yamma tana shirin zuwa gurin Hamida. Ami ta kirawo ta kicin. Fuskar ta babu alamar wasa ta nuna mata ƙaramin tire da ake jera combo juice nasu, fruit marasa zaƙi, ta ce, "Ɗauka ki kai sashen mijinki, yana jira, kuma idan kin kai ki jira ya gama ki kawo mini kayan."
Kallon Ame ta yi, ta sake kallon kayan kafin ta kuma kallon Ame, ta ga babu wasa ko sauƙi a fuskarta, sai ta ji jikinta ya sanyi. Har za ta ɗauka sai ta fasa, ta ce, "Bari na ɗauko mayafina." "Ki je a haka, jira yake yi an kar na ga ƙafarki a nan sai ya gama. In fact, ki zauna a can, za ku yi maganar inda kike son zama." Raurau ta yi da ido za ta yi magana, Ame ta wuce ta, tana sake tsuke fuska saboda ta ga idan bata tashi tsaye ba akan Fifi, idan Muhibba ta zo da matsala. Part ɗinta ta nufa, ta yi knocking a hankali, kai tsaye ce, "Come in," yana amsa waya. Murɗa ƙofar ta yi ta tura ta shigo, wani sanyin AC da ƙamshi suka dake ta. Ta ƙarasa shigowa tare da tura ƙofar, tana kallon ƙasa saboda ba za ta iya kallon sa ba. Shi ma ɗagowa ya yi mata kallo ɗaya, ya maida kansa kan kallon laptop yana ci gaba da wayarsa. Ajiye masa tray ɗin ta yi, hannunta na ɗan rawa, a hankali ta furta, "Ina wuni," cikin siririyar muryarta da ta kuma sa shi dogo ɗagowa ya kalle ta da idanuwansa da suke wasu blue blue. Kamar ba zai ansa ba ya ce, "Lafiya ƙalau, sit." Zama ta yi a ɗarare tana kallon yanayin tsarin falon a takure, ga zuciyarta da ke wani irin tsallen rashin sukuni. Yana gama waya ya ajiye, ya rufe laptop ɗinsa, bai ɗaga ba, ya zuba comfort ɗin a cup. Ya ɗago ya ɗan kalli gefenta, ya hango zallar yarintarta da ƙuruciyarta, sai kawai ya ɗauke kai. Babu abin da ya faɗo masa sai ranar da aka haife su. Amma shi ne su Ami ba su yi wani dogon tunanin nisan shekarunsa ba. Aka ɗaura masa aure da ita, alhalin zai iya haihuwarta insha Allah. Kamar ba zai yi magana ba, cikin wani irin class ya ce, "Ki je." A hankali ta ɗago ta ɗan kalli gefen fuskarsa da ke kwance fresh da ƙananan gashin da suka yi mugun kwanta. Cikin siririyar muryar basarwa ta ce, "Ame ta ce na dawo da kayan." Shiru ya yi kamar bai ji ta ba kafin ya ce, "Okay, ki ɗauka, na gama." Tashi ta yi cikin mamakinsa da ɗan jin haushinsa na yanda yake wani basarwa. Ta ɗauki kayan ta fice ba tare da ta ce masa komai ba. Dawowa sashen su tai tana jin mamakinsa har ta gama, har ta shiga kicin bata ankara ba, sai da ta ji kamar ta buge abu sannan ta dawo hayyacinta ta kalli abin da ta buge. Ɗan tsaki ta ja tana dire tiran ɗin saman babban fridge ɗin kicin ɗin, tana mai zama saman wani stool mai juyawa, amma bata bari ya juya da ita ba, sai ta zauna still ta dogara hannunta da saman kitchen table da ke nan kamar round dining table, sannan ta tallafe kumatunta da hannuwanta biyu, ta yi shiru tana kallon direction ɗaya. Ni kam wannan wani irin mutum ne shi, daga haɗuwa da shi har yana nuna mini jin kai, yana wani basarwa, hala bai san Ame ce ta tursasa ni na kai mai abin shan ba, ƙila shi ya sa ma ya mini wannan jan ajin. To amma ai ni ma kyau ne da ni ko? Ina da kyau mana, to da me yake da takama? Wata zuciya ta amsa mata da shi da ai shi soldier ne, ko kin manta? Jan iska ta yi sannan ta yi breathing out tana girgiza kai, sai da ta kuma faɗawa wata duniyar tunanin. Daga bisani ta kalli agogon da ke manne a jikin kicin ɗin, ta ga ƙarfe 6:40. Magariba na gabatowa sai ta sauko daga kan kujerar ta nufi hanyar upstairs don kaiwa Ami sakamakon aiken da ta yi mata. Wani abin al'ajabi da ya faru shine tana haurowa ta yi kicibis da fuskarsa, sai ta ga kamar tsananin damuwarsa da ta saka a ran ta ne game da shi yasa ya zo yake mata gizo. Har za ta wuce sai ta kuma kallonsa, ta ga ya yi blinking idanunsa, haka ya tabbatar mata da shi ne a zahiri ba mafarki ba. Saurin wuce ta ta yi tana jin faɗuwar gaba matsananci ba da bata san dalilinsa ba. Binta da kallo ya yi har ta gushewa ganinsa, ya girgiza kai yana mamakin ɗabi'arta kamar ta ga dodo har da gudu. Shi kam Sa'ami sun haɗa shi da aiki, wannan yarinya a matsayin matarsa abin na bashi mamaki har yau. Dan shi har yanzu da ya kalle ta tunanuwa yake yi still da lokacin da aka haife ta ita da ‘yar uwarta Hamida, aka bashi su ɗaya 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 ya riƙe su. Wai an wayi gari ɗaya cikin yaran ne kuma aka ɗaura mai aure. At his age ya san ko a haihuwar kaji ya haife ta, ya kuma haifi wacce za ta girme ta ma. Ƙarasa sakowa yana ta nazari a zuciyarsa game da irin rayuwar da zai yi tare da Fifi a ƙarƙashin inuwa ɗaya a matsayin mata da miji. Da gudu ta shigo wa Ame ɗaki har Sai da Ami ta ji tsoro, ta kalle ta da mamaki ta ce, "Me kuma haka, baby? Ko kin manta kina da aure ne yanzu da kike guje-guje haka?" Kallon Ami ta yi, sai kuma ta ji ba ta jin sanar da ita abin da Sahib ya mata. Kawai sai ta yi murmushi ta ce, "I'm sorry, Ami, I was eager to see you." Kallon zargi Amin ta bita da shi har sai da ta ji ta tsargu, sai ta shashantar da zancen ta hanyar jan hannun Ami ta kai ta saman sallayar da take shirin hawa don ba da farali. Kallonta kawai Ami ke ta yi har ta je ta kwanta bisa gadon. Ami ta ba Ami baya, sai Ami ta girgiza kai kawai, ba ta yi mata magana ba, ta mayar da ikamar ta dama. Fifi na fashin sallah, sai ta yi kwanciyar ta kawai. A dining 2 hours da a dining table yau Ami ta ji a yi dinner, sai ta sa aka kawo duka abincin nan, har wanda za a kai wa Sahib ta ce a bar shi a kawo nan, shi ma zai yi joining ɗinsu. Fifi dai na jin Ami, amma da son samu ne da ta roƙi alfarma kar a bar ta a nan, a ba ta dama ta wuce da nata sama ta ci a can, don ta san ko presence ɗinsa kaɗai ya isa ya hana ta sakewa bare ta ci abinci har ta ƙoshi. A gabanta Ami ta kira sa a waya ta ce mai ya zo su haɗu a dining. Ta girgiza mai, ta girka mai favorite ɗinsa. Sai ko ba a jima ba ya yi sallama ya shigo. Direct ya nufi sashen da dining ɗin yake. Nan ma ya koma doka sallamar, sai da Fifi ta ji sallamar a kanta, don ba normal voice da mutane ke amfani da shi wurin yin magana shi ya yi amfani da shi ba. A matsayinsa na babba kuma elder person, ya yi sallamar yana ƙarasowa don gaida su Ami. Kafin ya zauna, Fifi ta rinƙa kallonsa ƙasa-ƙasa. Har ya zauna bata sani ba, sai muryar Ami da ta ji tana umurtar ta da ta yi serving yayan nata. Dubanta ta maida ga Ami, sai Ami ta kuma maimaita mata ta tashi ta serving yayanta. Shi ma Sahib ɗin sai ya dubi Ami, ya kuma dubi Fifi, wacce a daidai lokacin idanunta ya kai gare sa don ganin za a yi reacting da jin wai ita ce za ta yi serving nasa abincin. Sai ta ga idanunsa a kanta yana kallon ta, abinsa ya bata mamaki. Ta tunanin attitude ɗin da ya bata ɗazu zai bata yanzu, amma sai ta ga akasin hakan. A zuciyarta sai ta rinƙa muhawara da kanta ta akan ai ƙila ko halinsa kenan, abinda ya maki ɗazu nan gaban mahaifiyarsa ce ba zai yi hakan ba. Taɓa baki ta yi kawai ta tashi a natse. Dama atamfa ce a jikinta, ɗimbin ɗinkin doguwar riga A-shape, don har yau bata gama zama gwana a ɗaura zani ba. Dama dama skirt takan ɗan saka sa wasu lokutan, but ta fi yin free da doguwar riga. Gyara ƙaramin gyalen kanta ta yi, ta hau tafiya a hankali don tebul ɗin babba ne kuma yana da faɗi. In har so kake ka yi serving abinci comfortable, to sai dai ka zagaya, don in ka tsaya a inda kake ba za ka ji daɗi ba. Takun da take yi shi ya saka sa kai idanunsa gare ta. Ya rinƙa kallonta a hankali cikin hikimar har ta zo gab da shi ta tsaya. Shi kuma ƙamshinta ya shige sa, dan ma still ya kuma aika mata wani irin kallon. Ita kuwa matsanancin faɗuwar gaban da ta rinƙa samu ne yasa ta kasa natsuwa ta tambaye sa me zai ci. Sai kawai ta fara bubbuɗe wadatattun food warmers ɗin, ta ɗau babban serving spoon ta fara ɗibar mai abincin tana zubawa. Sai da ta zuba mai abinci kusa a dishes a plate ɗaya, kowanne da inda take zuba sa. Da ta gama ta rasa ya za ta ce masa ta gama zuba mai, sai ta dubi Ami. Abun mamaki, sai ta ga idanun Amin da Hajji a kansu da har sun fara cin nasu abinci, amma suka dakata suna kallon drama tasu kamar ba komai suke yi ba. Ami na ganin ta kalle ta, sai ta kalle Hajja, wacce ita ma da sauri ta kawar da kanta daga kallon su ta maida ga abincin gabanta. "Hajja, kin ƙoshi ko in ƙara miki?" Sai Hajja ta amsa mata da ya isa hakan. Daga nan suka ci gaba da cin abincinsu ba tare da sun kuma kallon sashen su Fifi ba, sai dai sun kunshe dariyarsa a ciki har ya fito. But ba ƙaramin dariya Fifi ta ba su ba, duba da yanda ta tsaya kamar soldier a tsaye, ta ƙame fuska kamar za ta kuka, shi kuma yana kallon ta kamar tana abin da ba daidai ba. Ta yi ta yi Ami ta ɗago ta kalle ta don ta taimake ta ta mai magana, amma ko a kuskure Ami bata ɗago ta dube ta ba. Haka Hajja kuma.
Ba wai ba su san tana buƙatar taimakon ba ne, su ne ankare, suna ankare, sai dai suna ganin in suna shiga al'amarinta har yanzu da mijin nata kenan, to ba za su saba ba, kuma ba za su san juna su fahimci juna ba. Fifi na nan tsaye kamar an dasa ta, Sahib ne na zaune yana kallonta yana girgiza kai don mamakin saurin girman da ta yi farat ɗaya. Shi sam bai ma san ana wata drama a wurin ba, bare ya ɗauke kansa daga kallon nata. Ita kuma bata yarda ta haɗa ido da shi ba, bare ta ga reaction ɗinsa. Addu'ar ta Allah ya sa ya juyar da kansa ko wani abu ya shige mai ido, idon da zai ja hankalinsa ya ga abincin, ita kuma ta gudu. Kusan mintuna 5 babu abin da ya faru, sannan ita ta fara gajiya da tsayuwar, sai kawai ta yi shahada ta buɗe baki cikin fargaba ta ce mai, "Abincinka, your food, I just serve it. Kalla gashi." Kalaman nata are not coordinated, wanda ya sa su Ame kasa riƙe dariyar da ke ta cin su suka sake ta. Sai a sannan Sahib ya farfado daga kallon ƙurilla da yake yi wa Fifi, wanda a wurinsa kallon saurin girman da yake yi ta yake take yake yi, yayin da su Hajja ke tunanin ko ya razana ne da kyawun Fifi har ya kasa daina kallonta, shi ya sanya ransu ya yi fari tas. Gyara murya ya yi saurin kai idanunsa ga abincin, sai kuma Fifi ta silale ta baya ta gudu ta haura upstairs. Ba wanda ya ankara sai da Ami ta ɗago don kallonta, sai ta ga wayan ba kowa a wurin. Ƙara danne dariyarta Amin ta yi ta dubi Sahib da yake shirin fara cin abincinsa, sai ta ɗan yi murmusa ta ci gaba da cin abincin nata. Hajja ce ta ƙura mai ido tana kallonsa, sai ta ga yadda ya lumshe ido da ya kai spoon ɗaya, sai ta ji tausayinsa ya mamaye mata zuciya. Allah kaɗai ya san rabonsa da cin girkin mahaifiyarsa. Matar nasa ba ta da lokacin kanta bare nasa. Ta yaya zai sami abinci irin wannan? Cikin ci gaba da kallon sa ta yi, mutumin that is worth marrying his daughter out, amma yana cin girkin mahaifiyarsa kamar wani ɗan shekaru 10. Wannan wani irin aure nasa na farko da shi da babu duk ɗaya ne a wurinta. Shawarar aurensa da Fifi ya yi ma'ana kuma ya yi amfani, ko ba komai ta san Fifi ba za ta kunyata su ba in dai fannin kula da shi ne da cikinsa. Sai da ya ci kusan rabin plate ɗin sannan ya kalli Ami cikin jin daɗi a ransa ya ce, "Ami, Amina, it is awesome. I love the dish." Da fara'a Amin ta kalle sa ta tambaye sa, da gaske ya yi daɗi? Gyaɗa mata kai yayi yana kuma kai spoon ɗaya bakinsa, sai kawai ta ce, "All thanks to Mufida, ita ta girka, I only gave her the direction." Kamewa spoon ɗin yayi a bakinsa, bai ƙarasa saka sa ciki ba, haka bai fitar da shi waje ba. Take ya ji kamar ba shi ba. Kallonsa Ame ta yi tana murmushi tana ganin yadda ya sauya, amma ta yi kamar bata gansa ba. Ai kuwa ɗan halas sai ya fiddo spoon ɗin waje da sauri, cika da sauri waje da abincin ciki ya mayar cikin plate ɗin. Ya ɗau tissue yana goge bakinsa haɗe da tashi yana faɗin, "Na ƙoshi Ame, thanks, sai da safe." Bin shi da kallon mamaki suka yi, sai Hajja ta juyo da sauri ta dubi Ame tana bata kallon meye hikimarta na yin haka. Sai Ame ta ɗan murmusa ta ce, "Hajja, rabu da shi, na san ya ji daɗin abincin, kuma da sani na na ce mai Fifi ce ta girka ba don komai ba sai don in ƙara janyo su kusa da juna. Kin dai san auren nan nasu ba a natse aka yi sa cikin kwanciyar hankali ba, dole akwai gaps da yawa a tsakaninsu da sai dai mu da muka haɗa su za mu taimaka mu cike masu gap ɗin. Wannan dalilin ya sa na bar shi ya ɗan nutsa cikin cin abincin sannan na ce mai Fifi ta girka, duk da ba ita ɗin ba ce. Amma Hajja, believe me, wannan hikimar da na yi za ta janyo su kusa, ke dai ki tsaya ki ga me zai faru next." Faɗaɗa murmushin fuskar ta Hajja ta yi tana gyaɗa kai alamar gamsuwa. Da haka suka ƙarasa cikin cin abincin nasu suna tattauna irin drama da Sahib da Fifi suke yi. Fifi na shiga ɗakin Ami sai ta faɗa saman gado ta rinƙa sauke ajiyar zuciya tana jin fargaba na shigarta. Ta yaya tsoron Sahib yake mamaye ta ne haka a sannu? Girgiza kai ta yi kawai ta rufe idanunta da nufin da tafin hannuwanta ta rinƙa tunane-tunane ta yaya Ami ta ƙi taimaka mata wurin yi wa Sahib magana bayan ta gama Zuba mai abincin, alhalin ta san ba ta iya yi mai magana. Lokaci ta ɓata tana tunanin abin da ya faru. Gashi ta gama kwaɗaituwa da girkin Amin, amma bata ci ba, duk saboda wannan yayi Sahib ɗin. Juyawa ce ta lumshe idanunta tana tuno abin da ya faru a tsakaninsu tun safen yau har ɗazu. Juyi ta rinƙa yi har Ame ta shigo, ta rinƙa murmushi tana kallon ta. Daga bisani ta kira sunanta a ɗan firgice ta juyo ta kalli Ame, sai ta ce da ita, "Baby, daga yin serving yayanki abinci kuma shikenan sai ki gudo dan ɗaki ba tare da kin ci ba?" Shiru Fifi ta yi tana sauraron Amin, kamar ta ce mata a matsayi take tana son ɗanɗana abincin, amma sai magana Ami ya yi intruding. "Kin san me ma kuwa?" Sai Fifi ta girgiza kai. Ami na murmushi ta ce, "Yayanki ya ce abincin yayi mai daɗi sosai, don ce mai na yi ke kika yi, so you have to improve in your cooking skills. Don yana son girkin gargajiya, kawai dai bai cika samun irin na gargajiyan ba ne, amma yana matuƙar so." Who is Ami for real? To ita miye ruwanta da Sahib da Ami ke ta nanata mata yanda yake son girkin gargajiya? Ita fa har yanzu tana ganin abin a almara, wai Sahib ɗin nan ne mijinta. To masu sauraro, duka ina ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.